Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Idan ba ku manta ba, in tsaya ne a inda muka ji Amina ta je karɓar saƙon turaren wuta. Ta ce, "Hajiya, ina na su mamanmu?" Hajiya ta ce yanzu na basu da suka shiga yiwa ɗan malam barka da zuwa. Jin haka yasa ta fita zuwa falon ta ce masa Amina ta taso su je. Amina ƙiri-ƙiri ta ce ba inda za ta je. Dole Hanna da Hamida suka fita shashin Hajiya Uwa suka fara zuwa. Suka kai mata tana ta godiya, sai wajen Hajiya Nasara. Ita ma tana godiya, tana cewa a ce ma Hajiya sai ta shigo. Shashin Anti Amarya kuwa tana ciki ta da Sakina. Ya Sadiya suka ba ma saƙon, suka yi fitowarsu suka koma shashin Hajiya. Suna hirar su. Abida ta shiga kicin tana soya kaza, ya Aisha kuma ta koma ɗakin Hajiya tana gyara mata. Sai su kaɗai a falo suna ta hayaniya. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Amina ce ta kalli Hanne kafin ta ce, "Wani ban ga ya ɗan malam ɗin ba. Ko yana gidansa ne a can ƙofar arewa?" Hanne ce, "A'a, yana nan gidan. Tun safe ɗakin siya Nazim aka gyara mai. Yayi wanka ya huta. Yanzu haka yana masallaci tare da malam. Sai dare za su wuce gidansu," in ji Hajiya. Amina ta kaɗa kai kafin ta ce, "Shi na zo gani, gashi ban gan shi ba." Hanne ta ce, "Zai shigo, ki tsaya dan Allah." Hamida ta ce, "Ni ma ina son na gansa. Na daɗe ban gansa ba wallahi. Amina, mu ƙara jira mu gani." Amina bata ce komai ba. Can ta rage murya tana faɗin, "Ko jinin al'adar ku sau nawa kuka gani?" Hanna ta kalli Hamida, ita ma ta kalle ta kafin ta ce, "Ni tun na farkon nan ban ƙara gani ba." Hamida ta ce, "Ni ya ƙara zuwan min sau ɗaya wancan watan." Amina ta yi tagumi ta ce, "Hanna, ba mu da lafiya ne. Ni ma fa daga sau ɗayan nan ban ƙara gani ba. Na tambayi mamanmu ta ce kada mu damu, zai zo haka yake yi." Hanna ta ce, "Eh mana, kin manta ya Sayyadi ya yi mana Islamiyya, ya ce in ya zo na farko kafin ya ƙara zuwa ana ɗaukar lokaci." Amina ta kalli ƙirjin Hanne, ta kalli nata, ta kalli na Hamida kafin ta bushe da dariya. Hanne ta ɗaka mata duka tana faɗin, "Ke fa baki jin magana." Amina na nuna ƙirjin Hamida tana faɗin, "Hamida, zan siya miki brazier in muka gani a hanyar makaranta." Ta faɗa tana dariya. Hamida ta ji kunya ta juya baya saboda ita nonuwanta sun fara girma har ana gani a hijabi saboda yanayin jikinta. Saɓanin Amina da ƙirgar dangi maƙale a ƙirji, har gwanar ma Hanne sun fara bayyana. Hanne ta ce, "To ai Sa'adatu ma tana saka abinta." Amina ta ce, "Ai ta wannan ai kowarta ta siya mata, mara kunya ce. Na taɓa gani a littafin Hausa fa an ce maza na son nono, shine in nayi sallah nake roƙon Allah ya bani. Kada ya zo bani da shi na aure mijina ya ƙaro min kishiya." Gaba ɗayan su baki suka riƙe suna kallon ta kafin su fara kallon ƙofar ɗakin Hajiya. Ganin ba kowa yasa suka fusge ta sai can lungun falon. A tare suka haɗa baki wajen faɗin, "Amina, daman baki daina karatun littafin Hausa ba ko? In aka ji labari fa." Amina na dariya tace, "Dalla can, kun cika tsoro." Hanne ta ce, "Na ɗauka da ya Sayyidi ya kama ki a makaranta da keki kin daina." Amina ta yi wata dariya kafin ta ce, "Amini ni ikon Allah, ni duka ai baya sa na fasa abin da na niyya. In ma za ku daina wannan tsoron ku daina, ku zo ma kuma ku fara. Wallahi da kun ga love. Na ce ni ko siya Zulaihat da za su yi aure ba sa wannan love ɗin. Ko da yake ko ya fa ba su da ita. Ta ina ma za ki kira su?" Ta ƙarasa faɗa tana ‘yar dariya. An ta ce, "Allah ya shirye ki, Amina." Ta ce, "Amin, Hamida," kuma ta kasa magana domin ta gama sarewa a lamarin Amina. Girma kawai yake ƙarawa. Suna nan har 6 na yamma. Amina ta gaji ta miƙe tana cewa Hamida, "Kin ga tafiya ta in ke baki tashi ba." Hamida ta miƙe tana faɗin, "Mu bari bayan magariba mu tafi, kin ga yanzu ƙila siya Jafar suna waje, zai mana faɗa." Hamida ce, "Allah ya sa yanka mu zai yi ba faɗa ba, sai na tafi." Hanne ta san ba za ta tsaya ba yasa ta je ta ɗauko hijabinta ɗakin Hajiya. Suka je suka yi mata sallama, tana bakin gadonta, waya na hannunta ta ce, "Mama, ku bari Abida ta gama fefe cikin ɗin nan mana ta ɗibar muku." Amina na jin haka ta ce, "Hajiya, ko tafasasshe ne a bamu hakan nan." Dariya suka yi mata har da Hajiya kafin ta ce, "Ku je Abida ta baku." Yaya Abida tab, Hajiya sai dai in ki zo da kanki, dama yar aljanna ce ya Aisha. Ya Aisha na gaban wardrobe ɗin Hajiya tana gyara mata. Tana jin ta bata ce komai ba. Amina fa yanzu za ta yabe ka, an jima ta zage ka tas. Hanne ce, "Allah ya sa ya Abida ta ji ki." Amina ta zunguri kafaɗarta tana faɗin, "Ke in ma ta ji ni fa sai na yi abin da na saba na ce ba da ita nake ba." Hajiya na jin su ta yi dariya. Amina manya kafin ta ce, "Ku je dai ku ce mata ni na ce." Dole suka wuce kicin ɗin, suna shiga tana ganin su ta fara masifa. "Me aka zo yi min eh? Ba kwa son aiki sai ci ko? Ku fita ku bani waje, bana son iskanci." Amina ta kalli Hanne, ita ma ta kalle ta. Hararan su tai kafin ta ce, "Bana son munafunci, lafiya?" Hanne ta ce, "Hajiya ta ce ki ba mu su Amina nama wanda baki soya ba, za su tafi ne." Abiya ce, "Ba zan bayar ba. Kada Allah ya sa su tsaya ɗin. Ke Hamida, ki bari na gama, in Amina za ta tafi ki bar ta ta tafi ɗin. Sai na gama duka sannan wallahi zan ba ku." Kyam suka tsaya suna kallon ta, ta juya baya ta ci gaba da aikinta. Ganin sun ƙi tafiya ya sa ta juyo tana faɗin, "Kuka tsaya min aka, za ku wuce ko kuwa?" Amina ta fara juyowa, Hanne za ta yi magana, Ta riƙe hannunta. Ƙofar kicin ɗin suka laɓe. Amina na faɗin, "Wallahi sai na sata tunda ta ƙi bani ta lalama." Ba su yi mamaki ba, domin Amina ba ta faɗar abin da ba za ta yi ba. Hijabin da ta tattare sai da ta bari hankalin ya Abida na waje juya naman da ke cikin kasko, ta fara sanda ta shiga kicin ɗin. Sai ji ta kawai an dumbuzi naman da ya rage bata soya ba, har garin sauri tana zubar da wani a ƙasa. Abida ta juya ta ga Amina ta ruga, su Hanne suka mara mata baya suna dariya. Fitowa ta da gudu, abin soya a hannunta yana ɗiga mai, tana faɗin, "Kai kai kai, ni yaran nan za ku raina ku? Wallahi na kama yarinya sai na lahira ya bi ta jin daɗi. Barin ma Amina za ki gane da ni kike." Abin ya ɓata mata rai kamar ita yaran nan suka yi ma haka, su ko juyawa ma ba su yi ba. Hanyar fita Amina ta kama tana faɗin, "Ku kuka tsaya, wallahi ta sauke haushin ku a kanku." Ta kawo bakin ƙofar kenan ta juya baya. Ba ta ma kallon gabanta daidai. Lokacin aka buɗe ƙofar shashin na Hajiya. Lokacin da ya shigo Amina bata sani ba. Da ƙarfinta ta juya, hannunta damƙe da nama da ta ɗiba. Sai gab ta ji ta yi karo da mutum. Amma kamar da ice ta ci karo saboda kai gezau na tsayen bai yi ba. Sai ma ita ce ta koma da baya kamar za ta kife. Da azama da wani zafin nama ya ciro hannunsa guda ɗaya daga cikin aljihun baƙin wandon da ke jikinsa. Ya riƙe hannunta cikin tsautsayi wanda naman ke ciki gaba ɗaya maiƙon da ruwan tafashen ya gama mamaye hannunsa. Amma duk da haka bai sake ta ba, sai da ya ɗago ta da hannu ɗayan nan ta tsaya da ƙafafuwanta, idanuwanta na rintse domin ta gama saddakarwa ta faɗi. Numfashi take saukewa, shi ma da azama ya saki hannun nata yana bin hannunsa da kallo. Ransa nan take ya ɓaci, ƙyanƙyame gare shi har tsikar jikinsa na tashi. Cikin tausassan muryarsa amma cikin faɗa yake faɗin, "Ke wata irin mara hankali ce, kina tafiya ba nutsuwa kamar wata namiji." Murya daga sama ta ji ta, sannan kafin ta gama daidaita nutsuwarta ta buɗe dara-daran idanuwanta. Daga baya ta ji Hanne na faɗin, "Sannu da zuwa ya ɗan malam." Ɗan malam, dam gabanta ya faɗi. Kenan da ya ɗan malam ta ci karo bata sani ba. Da sauri ta buɗe idanuwanta ta sauke a kansa, a lokacin ba ma ita yake kalla ba. Hannunsa na sama kamar wanda kashi ya taɓa, yana kallon Hanne ya ce, "Hannatu, me ke damun ku? Wane irin wasan banza ne wannan?" Ya faɗa har giransa na sama yana haɗewa waje ɗaya. Ya Abida daga ƙofar kicin ɗin ranta fes, ta san sai ya ɗan malam ya casa mata su. Amina bata san ta saki baki tana kallon sa ba, domin kamar mayen ƙarfe na janta, haka ta ji ta kasa daina kallon sa. Duk da bai juyo ba gare ta. Kyau da zati kawai da wani haiba take gani da hanga daga kuma wani dattako da wajen Baba Malam kaɗai ta san da shi. Hamida jin Hanne ta ce ya ɗan malam ya sa ta gaishe shi, ya amsa bai damu da ya kalle ta ba. Ya san dai cikin yaran gidan ne saboda ai ba duka suka taso a gabansa ba. Hannunsa ya kalla kafin ya yamutsa fuska ya ce, "Meye wannan? Wace ce ta shafa min wannan ƙazantar a hannuna?" Ya faɗa yana ƙara ƙyamatar hannun nasa. Amina girman idonta ta buɗa tana ƙara kallon sa daga sama har ƙasa. Yana sanye da jallabiya mai ruwan madara da baƙin wando. Sai kansa sanye da irin hula ta 'yan Saudiya. Ƙaramar iyakar ta rabin kansa. Fuskarsa ta yi wani haske mai annuri sosai da zati lokaci ɗaya. Abida na jin abin da ya ce ta ƙaraso tana faɗin, "Ya ɗan malam, gara da Allah ya kawo ka. Nama suka zo suka satar min, Hajiya ta saka ni suya." Cikin mamaki ya ce, "Nama?" Da sauri ta ce, "Eh, ga shugabar su nan Amina, wallahi yaya tana zubar da naman a kicin. Ba ta da nutsuwa kamar yadda ka faɗa, ƙazama ce." Ta faɗa tana nuna Amina wacce ke tsaye tana kallon sa, ganin ta dunƙule da naman da ta sato ɗin. Shi dai ko da suka ci karo ya riƙo ta, bai tsaya ma kallon ta ba. Duk a zatonsa Sa'adatu ne ko a cikin yaran gidan, sai yana kallon ta ya ji gabansa yayi wani ɗif saboda yadda fuskarta ta tsaya. A ransa yana so ya tuna mai irinta saboda tsabar kwarjininsa. A karon farko Amina ta ji ta kasa jure kallon cikin idanuwansa, sai da ta sadda kanta ƙasa, gabanta na faɗuwa. Haka kurum ta ji wani tsoro karon farko da kunyar abin da Amina ba ta taɓa jin irinta ba. Ganin yadda ya dawo da kallonsa kan Abida cikin alamun tambaya. "Amina?" Da sauri ta ce, "Amina ɗiyar Baba Sa'idu, ‘yar wajen yaya ce fa. Ga Hamida ita ma duk na gidan Baba Sa'idu ne." Sai lokacin ya ƙara kallonta ya san wannan fuskar matar da yake ganin ƙimarta bayan Hajiya babba ne, wato yaya. Shi bai ma san tana da wata ƙaramar yarinya ba. Ya ɗauka Jawad ne auta saboda in ya zo yana ganin sa tare da Baba Sa'idu. Shi bayan su Jadwa sai su Jalila, yaran duk ba sanin su yayi ba. Hayaniya ce bai so, sannan hannunsa ƙyanƙyami ya ishe shi ya ce, "Nama kuka sata a gidan Baba Malam?" Ya faɗa cikin sanyinsa a karon farko. Hamida da Hanne ba su ɗauki jidalin Amina ba. Suka haɗa baki wajen faɗin, "Ba mu ba ne wallahi, Amina ce ta shiga ta ɗauka." Suka faɗa suna nuna Amina. Ta ji kamar ƙasa ta buɗe ta shige saboda kunya. Tana jin idanuwansa a kanta, ga hannunta ɗauke da nama, ruwan maiƙo na ɗiga. Da sauri ya kau da kai ya wuce da hanzari cikin nutsuwa. Ita mace da nutsuwa aka santa, hakan ne ke bambanta ta da ɗa namiji. Sannan ƙazanta ko a addini ba shi da kyau, hadisi ne guda, ko sallah ba ta cika sai da tsafta. Bai ko ƙara kallon su ba ya shiga kicin ɗin, ya tara hannunsa a sink ya wanke.
Har da saka omo yana jin ƙarnin naman da hannunsa. Ƙaramin tsaki ya ja kafin ya ce, "Ƙazamar yarinya kawai." Suna nan tsaye kamar an dasa su ya fito. Abida sai dariya take musu, suna ganin ya fito Hanne ta ja hannun Hamida suka fice da sauri. Amma Amina ta kasa gaba ta kasa baya. Kunya da wani abu da ta kasa sanin dalili ta ji wani abu sunan yau an kunyata ta, duk da a gaban Hanne da Hamida ne. An kira ta mai satar nama kuma ƙazama kuma mara nutsuwa har da danganta ta da namiji. Waɗannan kalmomi sun taimaka wajen sa ta ci gaba da tsayuwa a wajen saboda ta ji ƙafafunta sun kasa ɗaukanta. Tana tsaye a wajen ta ji yana tambaya Abida Hajiya. Ta ce tana ciki, tana kuma jin sanda ya fara taku zuwa ɗakin Hajiya. Yana shigewa Abida ta saka dariya tana faɗin, "Ɓera mai satar nama." Sai ga idanuwan Amina sun ciko da ƙwalla suna shirin zubowa. Su Hamida sun fara gaba, suna juya suka ga ba Amina. Hanne ta ce, "Amina bata taho ba." Da sauri suka juya suka koma, suna shigowa falon daidai yana fitowa daga ɗakin Hajiya. Shi da Aisha yana mata magana. Ganin haka yasa suka kasa ma Amina magana, shi kam ya ma manta da su sam. Aisha ɗakin da Saratu take ta shiga, ba jima sai ga ta ta dawo tare da ita. Tana ganin sa ta nufe sa kamar za ta rungume sa. Sai ya riƙe hannunta. Hanne na ta zungurin Amina duk son gulmarta, wannan karin bata ɗago ba, domin har a lokacin bata gama dawowa daidai ba. Magana suke da harshen Larabci cikin ƙwarewa. Idan baka iya sosai ba, ba za ka gane ba. Ba daɗewa ya ɗauko waya daga gaban aljihun jallabiyarsa ya bata, sannan ya saki hannunta tana sakin mai ƙayataccen murmushi. Yana shirin juyawa Hanne ta fusgo hannun Amina suka ja ta suka fita da sauri har suna bugo ƙofar falon da sai da ya maida hankalinsa wajen. Ganin bai ga kowa ba sa ya basar. Shi ma ficewa ya suna ganin sa laɓewa suka yi a wajen bayan shashin Hajiya. Sai da ya wuce suka fito Hanne ta kalli yadda Amina ta yi, za ka rantse da Allah ba ta taɓa ganin ta cikin wannan halin ba. Da sauri ta ce, "Amina, lafiya? Ko ya faɗar sunanki da muka yi?" Da sauri Amina ce, "Wallahi shi ba irin ya Jafar ba ne. Kin ga idonsa nan mai ƙarya sai ya gane ka." Amina ba ma ta tsaya ta bi ta kan naman da ke hannunta ba, ta saki ya zube a ƙasa. Kawai ta kaɗa kai ta wuce suka bi ta da kallon mamaki. Suna ƙwalla mata kira bata amsa musu ba. Suka fita har suna haɗawa da gudu. Ganin ana ta haramar alwala domin a lokacin sallah ya kusa. Amina bata tsaya musu ba har suka iso gidan. Ya Zinatu na bakin famfo tana wanki. Mamanmu na shimfiɗa darduma ƙofar ɗakinta. Amina ta shigo ba sallama. Ya Zinatu ta ɗago tana faɗin, "In kika gyara halinki ai baki cika Amina ba. Ki riƙa shigowa gida kamar kafura mara nutsuwa kawai." Amina ta ji ta, ta kuma ji sanda Mamu ta faɗin, "Zinatu, ba na son haka. Ban ce ki daina shiga harkar Amina ba." Ita dai sai ta danganta da kan gadonta ta ci kukan da take riƙewa ya zo mata kamar wacce aka dake ta. Ta fara kuka tana jin Hanne da Hamida a kanta suna tambayar ta, ta kamar bata ci su ba. Kuma ta ji sanda ya Zulaiha ta shigo ita da ya Zinatu. Ganin Amina na kuka yasa suka tambaye su sanin halinta. Ba kasafai take da saurin kuka ba. Hamida ta fara mai da yadda aka yi ta zo wajen bayanin abin da ɗan malam ya ce. Amina ta ɗago a fusa tana faɗa, "Eh, ya ce min ƙazama mara natsuwa ko haka kike so ki ce munafuka?" Ta faɗa tana sakar mata jajayen idanuwanta da sai da ya ba su tsoro. Sai aka rasa mai mata magana har ta fice fu daga ɗakin. Zinatu ta kwashe da dariya tana faɗa, "Ba duka ba zagi. Ashe ma magana na ladabtar da Amina ban sani ba." Hamida dai da Hanne sun kasa magana, jikinsu yayi sanyi. Yasa suka fita suka fara shirin yin alwala. Jami'i suka bi. Amina na ɗakin mamanmu ta dunƙule kan kujera. Ko sallar bata yi ba tana jin sa a tsakar gida suna faɗin yau yayi ɗan malam ya ba da sallar ita ma ai ta ji sanyayyen muryarsa yana karatu. Karatun ita ta yi ƙarya ta ce bai nutsar da zuciyarta ba. Tana jin yaya yana faɗin, "Allah sarki, mun yi kewar karatun ɗan malam. Dama in yana nan shi yake ba da sallah har ya koma." Amina a ranta tana ayyana yadda yau ya ci zarafinta. Sai ta ci gaba ɗaya duhu ya mamaye saninta da shi. An ta ce mata mara nutsuwa da ƙazanta, amma yau sai da abin ya zafafe ta fiye da koyaushe. Tana jin sanda Hanne take masu maman sallama ta tafi gida. Sai a lokacin Amina ta tashi ta yi sallar tana tura baki. Ganin yan jidalin na kusa yasa ba ma wanda ya sake bi ta kansa. Sai dai tun safe Hanne ta dawo lokacin Amina ta ɗan huce tana zaune bisa gadonta ita da Hamida. A lokacin yaya Zulaihat ba ta ɗakin, yaya Zinat na makaranta. Hanne ta ce, "Kun san wani abu?" Hamida ce ta girgiza kai. Amina kuwa ya matsa fuska ta kawai duk da Hannan na kusa da ita ne. Hanne ta ce, "Ashe Balarabiyan nan mai kyau ɗin nan da ya malam ya zo da ita matarsa ce." Amina ta zaro ido kafin ta miƙe tana faɗin, "Ki bari dan Allah Hanne." Hamida ce, "Ni ma na ji mamanmu da yaya suna magana da safe. Wai Abba ya faɗa musu jiya da daddare." Hanne ta ce, "Ƙwarai, mu ma jiya malam ya tara mu har da ita ya faɗa mana aka gabatar da ita a cikin mu. Ashe ɗiyar dai abokin baba malam ne na Madina ya aura ma ya ɗan malam. Ɗiyar tasa ce a can Madina." Amina ce, "Ya su Sa'adatu suka yi, ina Anti Sakina?" Hanne ta ce, "Abin mamaki ba su nuna komai ba.
Anti Amarya ta fi kowa karɓar abun, ta tashi ta runguma Anti Sarut ɗin a gaban kowa tana mata marhaba. Amina da jar uba wallahi na ƙarya ne wannan matar ɗin. Hanne ta ce, baki san wani abu ba ma, ta ƙwace daga shashin mu ta ce ma Hajiya ita ke saukan Anti Sakina, to yanzu bata sauya ba, ita za ta sauƙi Anti Sarut. Jiya sai a shashenta ta kwana. Sai da safen nan suka wuce gidansu, kuma Anti Amarya ta raka su, malam ya ce ta je. Amina sam labarin bai kwanta mata ba, ta taɓa baki kafin ta ce um. Daga nan bata ƙara magana ba. A ranta bata yadda dan Allah ta yi ba. Matar da ko su mamanmu suna faɗin rashin kirkinta, sun ce ko Abba bata cika magana da shi ba. Tana jin haushinsa saboda Hajiya da Baba ɗan Malam. Tun daga ranar Amina bata ƙara yadda ta koma gidan su Hanne ba. Duk kuwa da ta san ya ɗan Malam yana gidansa, amma ai kusan a nan unguwar yake zama saboda bada sallah. Haka kurum ta ji bata son su ƙara haɗuwa. Ya riga ya gama da ita tunda ya ce mata ƙazama kuma mara nutsuwa. Kawai ta tsane shi, ba wai ta tsane shi ba ne, sai dai a cikin ranta bai burge ta ba. Duk da baya duka, amma kuma yana magana da zai saka ka kwana kana kuka. A ran Amina ta sa masu sanyin halin nan ba masu kirki ba ne, to ɗan Malam yana daga cikin su. Shirye-shiryen biki ya ci gaba da gudana ta kowane ɓangare kamar yadda al'adar gidan Malam take. Ana saura kwana 14 biki aka je aka yi jeren ɗakunan amare. Tun ga kayan sun iso, kowacce inda za ta zauna aka sauke nata. Ikram aka fara ma nata jeren a nan kusa da gidan sarki, inda ɗan sarki mahaifin Sultan ɗin ya gina mai wani danƙararren gida. Su mamanmu suka je jeren su da su Hajiya. Sai ya Zulaihat da ita a garin Jigawa aka yi mata nata jeren a gidan mijin nata da ya gina, duk da a Kano za su koma da zama inda yake aiki. Ita kuma su yaya suka je da su Hajiya Uwa. Sai ya Sadiya ita ma garin Dutse aka yi mata jeren, duk da ita ma bayan biki America za ta bi mijinta. Ya Aisha su ne 'yan Kaduna, Anti Amarya ce kan gaba ita da Hajiya Nasara da mamanmu suka je suka yi mata jerenta suka dawo. Daga nan shiri ya ci gaba da kankama ta kowane ɓangare. Tun ana yi saura sati ɗaya biki baƙi suka fara zuwa. Gwaggo sai ita da Jadwa suka sassauka daga Jordan, gidan ɗan uwanta ta sauka Baba Sa'idu. A satin shiri ɗaya aka yi na walimar siya Zulaihat da za a haɗa da sauke su a harabar makarantar Islamiyyar mu za a yi taron. Gida ko ina ya cika ba masaka tsinke, duk da Baba Malam baya son taron amma bai isa ya hana dangi zuwa ba. Mutanen Kusau ma duk sun iso, sannan ga siya Nazifa ta zo, Jidda ma ta zo, ya Akila ma haka. Ya Fatima ma ta zo, gidan Baba Sa'idu ma ya cika. Su Jalila 'yan Legas sun sauka, Jamila ce bata zo ba, uwar mijinta ba lafiya, sai Jawahir ita ma ta iso. Ana yi jibi ɗaurin aure Hidaya matar ya Nasir ta iso daga Lagos. A shashin Hajiya Uwa take sauka dama in ta zo. Ya Nasir sai jibi zai iso ta ce. Amaren kuma kaf ɗinsu suna gidan ya Jafar, a can Hajiya ta roƙi Baba Malam ya bari su tafi. Danginta 'yan Maiduguri sun zo suna can suna gyaran amaren. Sannan baƙin Bangazama mata sun zo, mazan sai ranar ɗaurin aure. Kowa ya zo ya ga Balarabiya sai ya ce daga ina, sai a ce amaryar ɗan Malam ne. Abin da ke ba mu kowa mamaki yadda Sakina ta ja ta a jiki ko ina suna tare kamar ƙawaye. Sarut ba ta da zaɓin kanta sai abin da Sakina ta ce, kamar ita ce jagoranta. Da su ake ta hidimar gidansu ake kwana, amma kullum suna nan anguwa. Ɗan Malam shi kansa ya yi mamakin yadda Sakina ta saki lokaci ɗaya. Sai dai ya fi kowa murna da hakan, ganin yadda ta karɓi Sarut hannu bibbiyu. Hajiya bata ce komai ba, domin ita akan hurumin ɗan Malam, Malam ya fi ta ƙarfi ta wannan ɓangaren. Amina baƙin ciki take za a yi taro saboda yadda kowa ke mai da su jakai yayi ta saka su aiki. Kusan ita da Hamida da Hanne gidansu suke kwana saboda su Yazina da suma can suka tare da amaren. Yau aka kawo musu sababbin kayansu da hijabai, dukkansu iri ɗaya, na amaren ne kaɗai ya bambanta sai na iyayensu mata. Yau kwata-kwata ba su zauna ba, sai a sa su aiki ake yi, aikin ma na wahala, cire ma yara famfas ko rainon su. Su kuma suna ta aikin yin cake da donut da meat pie, suna ta sakawa a cikin take away wanda za a raba gobe wajen walima. Ga drinks nan da ruwa a cikin falo, Abba na hidima da rabo, banda wanda ke can gidan Baba Malam, rabawa ake yi nan ana snacks, gidan Baba Malam suna gyaran kayan miya na abinci da za su yi su. Siya Jalila kuma ana fama da suyan kaji da nama. Sakina dai ba mai ganin ta tana shashen Anti Amarya ita da Saratu. Ko aiki ba ta yi kuma ba wanda ya damu. Duk da ita ma a can gidansu akwai biki tunda yayanta da suke uba ɗaya Sadiyan za ta aura. Amina ta gaji da saka su rainon 'ya'ya da ake yi ko kuma ɗawainiyar cire famfas. Duk wanda 'yarta ko ɗanta ya kuka su ake ƙwala ma kira su zo su yi ɗawainiya. Hamida da Hanne ba su nuna gajiyawarsu ba sai Amina. Domin ta sani in ana sha'ani a riƙa nuna su yara ne ba su isa komai ba. Dalilin haka yasa ta ja su Hanne suka koma can kwaridan gidan wajen ɗakunan da su ya Jafar suke zama tun suna matasa. Sai ya zamana a nan Abba ke sauke 'yan uwansa maza in sun zo daga Gusau ko wasu baƙi. Daidai ɗakuna duk akwai kafet da katifu a ciki. Wannan karon ma 'yan Gusau suka sauka matan, mazan sai ranar ɗaurin aure za su taho. Cikin guda ɗaya Samina ke kwana tunda ɗakin su siya Jalila sun zo sun kore su. A can gidan Mama Malam kuwa ko ina ya cika.
Tun daga kowane shashi cike yake da baƙi daga duka ɓangaren. Matan kowacce danginta sun zo. Sashin Hajiya ba matsaka tsinke cike taf da danginta na Maiduguri. Na Amina ta ja su suna fira. Yawanci firar labarin littafin Hausa ne da Amina ta samu ‘'yar uwa suna yi. Zafira ɗiya take wajen Abba tun da babbar ɗiyar gwaggwansa ce. Sa'annin Samina ce ko ma na ce ƙawarsu ce. Suna tsasawa da ita saboda in dai mamata mamanta za ta zo da ita. Ita ma ta fara karace-karacen littafin Hausa. Shine suka haɗe da Amina suna ta labari. Hannatu da Hamida tagumi kawai suke suna kallon su suna mamakin su. Amina ce ta kalli Zafira tana faɗin, "Kin karanta Garin Kallon Ruwa, labarin Faruk da Khalisat?" Hannu Zafira ta bata suka tafa lokaci tana faɗin, "Kai na karanta wannan littafin yayi Amina. Salon soyayyar Faruk daban ce." Tare suka saka dariya. Hamida ta taɓa baki tana faɗin, "Ke Zafira, a ina kike samun littattafan kina karanta? Amma mama bata sani ba ko?" Zafira ta ce, "Anta ina take da su? In ta ajiye sai na sata na karanta, kuma ina aro wasu a makarantar mu." Amina ta ce, "Hamida, munafuncin ki ta ɓaci. To bata sani ba ko ke zaki je ki faɗa mata ne?" Hamida ta ce, "Ina ruwa na, amma akwai ranar da dubu za ta cika. Na ma fito saya miki yadda siya Jafar za su yi banɗashenki domin sai kin da ku abin da ko lokacin siya Jadwa ba su yi wannan karance-karancen ba sai ki." Amina ta daka wani tsalle kafin ta taɓa baki ta ce, "In sun kama ni kada su bar ni da rai. Kin ji Hamida? Ni fa bana son munafurci malama. In kina son faɗa musu ai ba sai kin zo kina wani ya maɗiɗin magana ba. Ke ba zan fasa karatun ba, yanzu na fara. In ma baki je kin faɗa ba, ba sunan ki Hamida ba." To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.